A tabbas an so a yi wa Nijar illa ganin yadda aka hari wannan uranium ɗin na ƙasar Nijar, wanda aka tattara shi ana so a siyar wa kasuwar duniya shi ga wanda suke buƙata, wadda Nijar za ta samu kuɗi na shiga, wadda za ta yi irin abubuwan da take so ta yi na taimakawa talakawa da kuma gyara ƙasa gaba ɗaya. Sai dai a kan wannan harin Allah ya taƙaita abin, abin bai kai ba, amma an yi amfani da makamai masu linzami domin a ga cewa an tashi wannan uranium ɗin. Kuma tabbas in an tashi wannan uranium ɗin, akwai radiant ɗinsa da zai tashi wa'annan mutane ma da suke zaune a kusa da wannan filin jirgin. Balantana ma shi filin jirgin ma ba zai tsira ba. Da an bari wani abu ya sauka, ko na bam ko kuma na wani wuta da aka turo wa wannan wajen, da an bari ya sauka, ba mummunar asara za a yi wa Nijar ba. Bayan an yi mummunar asara, za a yi asarar rayuka, za a yi asarar dukiyoyi, asara dai wacce ba a taɓa zata ba za a yi ta a Nijar. Sai Allah ya kare wannan abu da aka shigo da shi ana so a yi. Tabbas Allah ne ya taƙaita wannan abu da ya tsaya a haka. Sojojin wato Nijar yadda suka yi ƙoƙari suka daƙile wannan shirin na 'yan ta'adda a wannan waje da suka zo. Inda yau muka ga wato shugaban ƙasa Darme Abdulrahman Tchiani ya fito ya yi magana akan duk wani makirci na Faransa ne, saboda yanzu Nijar ta daina sayarwa da Faransa wannan uranium ɗin. Shine ita kuma take so ta sace shi, in ma bata sace shi ba ta lalata shi, a ce dai a Nijar ɗin an sami wani mummunan attack inda ya ƙona abubuwa da yawa, saboda wannan uranium ɗin yana da gubar gaske a ciki. In dai aka tashi wuta a ciki, to ba ƙaramin asarar rayuka za a yi ba da sauransu. Allah dai ya taƙaita wannan abu, abu ya tsaya a haka. Inda shi kanshi Tchiani ɗin ya yi magana akan cewa Faransa ce take ƙulla wannan abun da ita da ƙasashen Afirka, musamman ma Ivory Coast da kuma Benin ɗin, su ne suke saƙa wannan abu, suke so dole sai Nijar ɗin ta ruguje da sauransu. To lallai wannan abu dai da ya faru, yanzu abin ya lafa. Nijar kuma ta ɗauki mataki tsaura akan wannan abun fiye da ma da. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan abu da ya faru a Nijar da kalaman shi Darme Abdulrahman Tchiani ya yi wajen ganin komai ya daidaita? Ba mu ra'ayinka a comment section. Ya kake ganin abin nan? Shin Faransa za ta yi haƙuri ta bar Nijar ɗin, ko kuma dai za ta ci gaba da bibiyar ta? Sauran ƙasashen Afirka me yasa suke mara wa Faransa baya ne? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan irin wannan rahoto da muke bayarwa. AMD TV Hausa.